Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 63. Baki ɗayansu suna tattare waje ɗaya tare suka isa wajen. Almustapha na tsaye jikin motar shi. Tun ɗazu yake raba ido ya ga ta ina za ta ɓullo. Gefen matar ita ma ta tsaya cikin tausayi take duban su. Tana gode wa Allah matuƙa kan ni'imar da ya yi mata, ba tare da wayo ko ƙarfinta ba. Da idanu ya dinga bin ta. Tausayin da ya gani zalla cikin idanuwanta ya sake burge shi. Ko da yaushe ɗabi'arta ta sha bamban da ta saura da ya saba gani masu shekaru irin nata. Take ya yi wani ƙuduri a cikin ranshi, ba shakka za ta dace da a buɗe mata wata ƙungiya ta tallafa wa mata marasa galihu da koyon sana'o'i. Da alheri Almustaphan ya bi kowaccensu, dukkansu ko sai da suka dara saboda kuɗin da ya ba su, shi kanshi tausayi suke ba shi. Ina mazansu da haƙƙin ciyarwa da shayarwa ke kansu suka bar su suna wahala da faɗin tashinsu da kansu. Sai da suka gama kaf sannan suka yi sallama, Fa'iza na sake jaddada mata godiya. Ta karɓi lambar Sumayyar ta ce ko cikin gari za ta dinga shiga tana kiranta suna gaisawa lokaci zuwa lokaci. Washegari shi da Sa'ad suka wuce Jigawa, yayin da ita kuma ta tattara ya nata ya nata sai gida. A falo ta tarar da Mama ita da Anty Mina suna hirarsu tamkar uwa da ɗa. Cikin farin ciki suka tarbe ta. Mama kan kallon Sumayyar take tana son barka tare da godiya wa Allah. Yaran Mina biyu suna makaranta sai ƙaramin Yasir Suleiman sai mai sunan Malam wanda bai fi wata 3 ba. Gida kam ya yi kyau masha Allah ya burge Sumayya ƙwarai. Ta dinga shiga tana fita tana gode wa Allah, har da tsokanar Mama cewa ba ta ga ɗakinsu ba. Dariya Anty Mina ta yi, ku kam ai an gama yayenku tunda an yaye ku. Suka sa dariya baki ɗaya. A nan ta yi wa Mama barka da Anty Mina ma baki ɗaya. Kusan ita ma Anty Mina nan ta zauna da su. Ranar ba ta je gidan su masu jego ba, duk da kusan kullum sai ta je. Sai da za ta ɗora abinci ta fita ta bar su. Kafin sannan yaran sun dawo daga makaranta. Abin mamaki duka sun san ta, don Yaya Abubakar na nuna musu ita akai-akai yana gaya musu sunanta. Abinka da yaro ya riƙe abu, sai dai ba su sake da ita sosai ba kamar yadda suke sakewa da su Halima. Tare Malam suka shigo da Yaya Abubakar, kowannensu murna fal cikinsa da ganin Sumayyar. Washegari suka ɗunguma gidan Halima baki ɗaya har da yaran Yaya Abubakar, Nabila da Yusuf da Anty Mina mamansu. Almustapha ya bar mata mota da direba, wanda zai dinga kai ta duk inda ta je da buƙatar zuwa. Sanda suka je gidan 'yan barka na ta shiga da fita, 'yan uwan Abdulrahman, wasu ta san su musamman na ɓangaren baban shi, tunda sun haɗu da Muktar ta nan wajen, wasu kuma ba ta san su ba. Duk wanda ya san ta a sanda take gidan Muktar a yanzu da ya ganta sai ya kalle ta ya sake juyawa ya dube ta. Munafukan da aka cizguna mata baki ɗaya jikinsu a sanyaye yake, baki ɗaya sun kasa zama kusa da ita. Kunya da kuma ganin yacce Sumayyar ta sauya ta zama wata babbar mace duk ta cika su. Ita kam bata ɗauki komai ba tamkar ba su yi mata komai ba haka ta sake musu fuska. Abu ɗaya ta sani shi ne an riƙe an wuce wajen. Yanzu kam rayuwa ta baiwa kowanne satifiket ɗin abin da ya aikata. A gidan ta tadda Zainab wacce shigowarta kenan. Ita ma tana ta fama cikinta ya shiga wata na 9. Sumayya ce nata ke da wata 7 da satuttuka. Dukkansu suna zagaye da 'yar uwarsu, fuskarsu ƙunshe da farin ciki. Yaron yana saman cinyar Sumayyar tana kallon tsantsar kama tsakanin yaron da baban shi Abdulrahman. Wato duk bawan da bai yarda da ƙaddarar Ubangiji ba lallai zai ci wuya cikin lamuran shi. Matar mutum kabarinsa. Yau ga yaron Abdulrahman da Halima saman cinyarta, sannan ga ta ɗauke da cikin Almustapha, mutumin da ko a mafarki ba ta taɓa saninsa ba. Sanda ƙaddara ta gindaya kuma ta san shi ɗin ba ta taɓa ko da hasashen zama irin na auratayya zai haɗa su ba. Hira suke sosai gwanin sha'awa, wacce ke nuna zallar haɗin kai da fahimtar juna da ke tsakaninsu. Abdullahi ba ya nan yana tahfiz sai azahar zai dawo. Sanda ta ga Abdallah masha Allah, wani girma gare shi, ya fara zama wani babba, ga wani hankali da natsuwa tattare da shi, kana gani ka san ya samu isasshiyar tarbiyya. Girma yake Abdallan sosai. Sanda ya ganta fuskar shi washe da fara'a ya iso gefen cinyarta. Bayan ya gaida duk wanda ya taras cikin falon yana faɗin, "Ammi, ashe kin zo ba ki gaya min ba." Murmushi ta saki ranta fes tana sake ganin girma da kimar Abdulrahman har da ma Halima. "To ai ga shi yanzu ka gan ni ko? Ammi kin ga mun yi sabon bebi ko wai Abba ya ce da ni yake kama." Ya faɗa yana wasa da 'yan hannun jaririn da ke cikin safar hannu. Murmushi Sumayya ta saki. "Sosai ma kama kai." Murmushi ya saki cikin jin daɗi nan ya soma ba ta labarin makaranta. Kai kawai take kaɗawa tana murmushi, ganin abin take kamar mafarki.
Kamar ba ita ta haifi Abdallah. Ƙaunar yaron nata da tausayin shi suka dinga ratsa ta. Ta kasa daurewa har sai da ta ɗora hannunta saman kanshi, sanda ya kawo mata ruwa mai sanyi ya ajiye mata, ya ce masha Allah, ta shafa a hankali ta furta, Allah ya yi maka albarka kai da sabon ƙaninka mai kama da kai. Amin Amina. Ba su suka bar gidan ba sai dare, don sai da ta jiraci dawowar Abdulrahman ta yi masa barka. Ya ji daɗin zuwan nata sosai, ya yi zaune abinsa a cikinsu. Sun ɗan taɓa hira wanda yawanci kan Abdullahi ne, yana yin baiwar da Allah ya yi masa. Akwai basira da hazaƙar karatu ƙwarai da gaske, wanda hakan ya sanya ake masa tsallaken aji. A hasashensu ba zai wuce shekara 10 ba zai shiga JS. Kayan barka ta yi wa Bebin masu yawa kyau da tsada. Akwati guda, sannan ta yi wa Halima atamfofi biyu da les biyu, mayafi, takalmi da jaka. Ta mata godiya ita ma, sai dai ba ta so godiyar ba don ba ta ga abin da za ta samu na duniya 'yan uwanta ba su mora ba. Sai wajen 8 suka koma gida, bayan sun sauke Zainab har ƙofar gidanta suka taho da Abdallah. Ta ce ba ta yafe zuwan ba ita ma sai an zo mata har gida. Ta yi murmushi ta amsa mata ranta fes ta koma gida. Baki ɗaya 'yan uwan nata suna cikin rayuwarsu. Washegari Ya Abubakar ya sake tare ta suka sake lissafi kan dukiyar Abdallah. Abin ba a cewa komai sai albarka Allah ke sa wa dukiyar. Ta ninku fiye da zatonsu. Bayan sun gama ta fidda tsaraba cikin kwalaye wanda bata san da ita ba. Almustapha ya tanada kawai ta ga ana sauke mata su. Haka yake, mutum ne da idan zai yi alkhairi bai fiye son a sani ba. Zai yi abinsa ne a ɓoye. Shi ya sa ko zaman tsarabar bata san da shi ba. Na Mama daban na Malam daban, har da Yaya Abubakar. Saura ya ce ta kai wa wanda ta ga ya dace cikin 'yan uwa. Sai yammaci ta sake shiryawa suka fice ita da Abdallah, Yusuf da Nabila sai gidan Anty Yohanasu. Ba ƙaramin murna ta yi da ganinsu ba, duk da Abdallah dama bai sati 2 Abdulrahman bai kai mata shi ba. Sun zauna hira nan ta ji duk abin da ke gudana. Auren Jamila da Fatima Allah ya yi za a yi ɗin, sai dai kayan gado na son kawo tsaiko. Nan ma Abdulrahman ya ɗauke nauyin duk abin da za a ci ko a sha a bikin har a gama. Kowa cikin dangi ya naɗe hannu, dama can danginsu ba masu riƙe zumunci ba ne, hakan ya sanya ko sanda iyayensu suka mutu ita ta ci gaba da riƙon Muktar. Sosai ta ji ba daɗi, ta ɗauki nauyin kayan gadon su Jamilar da Fatima. Kunya da nauyinta suka ishe su, godiya suka dinga mata, ita kam bata kula ba. Iyalan Muktar sun fi ƙarfin komai a wajenta. Ko banza Abdallah ya haɗa haɗuwar da babu rabuwa a cikinta. Da ta koma gida suka yi shawara da Ya Abubakar da Malam, ta bar wa Yaya Yohanasu gidansu wanda suka zauna a ƙarshe ita da Muktar kyauta, tunda yanzu dukiyar Abdullahi ba komai ba ne don su bar wa yayan gidan. Kuka kam haka ta dinga yin shi, har sai da ta saka Sumayya ƙwalla. Ta ce mata babu komai, haka rayuwa dama take. Nan yayan ta fara shirye-shiryen komawa, tunda fes yake akan shiga lokaci-lokaci a yi gyara. Yaya Abubakar bai bar shi haka ba, don kafa ya lalace, gidan da suke ciki kuma za su saka 'yan haya. Sumayya ta ce ta dinga amsar kuɗin tana buƙatunta na yau da kullum da su. Suna suka sha hankali kwance. Ta yi kyau Sumayyar sosai, duk wanda ya san ta idan ya kalle ta sai ya sake duban ta. Kana kallon nata za ka san cewa natsuwa da kwanciyar hankali sun samu muhalli cikin rayuwarta. A nan ta bar su direbanta ya ɗauke ta ya maida ta gida, wajen Mama. Ta fi son ta ganta kusa da ita. Kamar wancan karon, wannan karon ma shi ne ya zo ɗaukar ta. Da la'asar kuwa ya ɗauke ta suka tafi. A nan yake tambayar ta Abdallah. Ta ce baban shi ya zo ya ɗauke abinsa. Tana dariya ta ce shi kam koyaushe gani yake kamar zan ɗauke shi ne. Akwai kam lokaci, lokacin da za mu ɗauke shi kuma babu yacce zai yi. Murmushi ta yi don ba ta da ta cewa. Kamar kowanne lokaci sun ji daɗin zuwan shi, suka dinga gaida su cikin girmamawa. Kan ya wuce ofis sai da ya bincika komai yana tafiya kan tsari da kulawa, tamkar yana nan. Daga bisani suka wuce ofis ɗin yana maƙale da ita. Satinsu 2 daidai a Kano suka koma Dubai, bayan sun ziyarci gidan Mai Martaba Sarkin Rano, mahaifin Ummi, tsoho mai ran ƙarfe. Karon farko kenan da Sumayya ta kai ziyara. Tsantsar soyayya da tsohon ke wa Almustaphan ta shafi Sumayya. Kowa haba-haba yake da su yana neman wajen ajiye su. A hankali kwanaki suka ci gaba da wucewa, ba abin da ta ɗaga ƙafa ko ta sauya game da kyautatawar da take wa Almustapha. Dukkan wani abu da ta sani cewa yana so takan sanya shi gaba da komai nata. Lamarin Su'ad kam sai Sam baya damunta. Duk wani iskancinta da tambotsenta ba sa gabanta, sai ta ga dama ma za ta ganta bare wani sabga ya haɗa su. Abu ɗaya take ƙoƙari a kai shi ne tausar Almustapha a duk sanda ta kunno shi. Sam ba za ta so a ce Sa'ad ɗin ta bar gidan ba. Kullum fatanta shi ne Allah ya shirya ta ta gane illar abin da take aikatawa. A haka cikinta ya shiga watanni 9 har ya soma yunƙurin shiga na 10. Kallo ɗaya za ka mata za ka so sake dubanta. Ba sabida tausayi sosai cikin ya yi wani girma har wani lokaci sai ta tallafe shi idan tana tafiya saboda girmansa da yacce ya sauko ƙasa. Ta sauya kamanni sosai kamar ba Sumayyar ba. Munin da ta yi a da nafila ne, har ba ta son kallon kanta a madubi. Sau tari idan ta ga Almustapha na kallon ta sai da kau da kai tana tunanin munin da ta yi yake kallo. Sai dai shi sam ba haka ba ne, cikin zuciyar shi tsananin tausayinta ke damun shi. Ba don kada ya yi riga malam masallaci ba da tuni ya yanka ta ya cire mata cikin ta huta. Yakan tallafo fuskarta ya saki murmushi. Ki daina ɓoyen fuskarki a hakan kin min kyan da ban taɓa ganin kin yi min irinsa ba. Kin san me? Sai ta kaɗa kai cikin murmushi. Da za ki sake zama haka nan da wata 8 ma bayan kin haifa wannan cikin ina so da na fi kowa murna. Ka yi min addu'a Allah ya raba ni da wannan ma lafiya. Yacce zuƙar numfashina ya zame min dole haka wannan addu'ar ta zame min dole. Ya faɗa yana kara ta da jikinsa tare da shafa bayanta. A hankali yana ci gaba da yi mata addu'a cikin ranshi. Semina ce ta kama shi ta sati guda wacce za a yi a China ta 'yan kasuwa. Sam ya ce ba za shi ba, ita ta tausa shi da ƙyar ta ce ba a jiran haihuwa sai sanda Allah ya kawo ta. Ko kaɗan bai son tafiya don ko fita ya rage. Tausayi take ba shi matuƙa. Hatta tashi sai ta yi da gaske take iya yin sa, ko shi ya ɗaga ta. Ita ta taya shi haɗa kayan shi tana yi tana tsokanar shi, wai ya zama rago. Jawo ta ya yi jikinsa yana ɗan mintsinar ta yacce ba za ta ji zafin ba yana murmushi. Laifin wa, babe? Ba ke kika mai da ni haka ba. Dariya ta saki ta jawo hannunsa ta ɗora saman cikinta. Kafin wannan ne ba nawa ba. Sake matse ta yi a jikinsa yana sakin murmushi. Ta san duka hanyar da za ta sa shi nishaɗi. Sai da ya haɗa ta da babban asibitin da ke ƙasar wanda a nan yake musu aiki lokaci-lokaci, ya ba su lambarta, lambar gidan da adires, sannan ita ma ya ba ta lamba ɗinsu. Sannan ya karɓi wata nas guda ɗaya wacce suka tanada saboda jinyar marasa lafiya, wacce za ta dinga zuwa tana kwana da ita. Sam bai faɗa wa Ummi ba don ya tabbatar cewa za ta ce ya turo ta Najeriya, shi kuwa bai son ko ɗaya abin da zai raba shi da ita, daidai da minti ɗaya. Tattaki ta masa har zuwa cikin falonta. Kasancewar ranar girkinta ne ya jawo ta kusa da shi ya riƙe dukkanin hannayenta cikin nashi. Yana duban ƙwayar idanuwanta. Ki min alƙawarin za ki kula min da kanki har na dawo. Ba tunani ba damuwa, kin yi alƙawari? Murmushi ta sakar masa mai kwantar da zuciya ta gyaɗa kai. Na yi maka Nur. Allah ya tsare min kai ya dawo min da kai lafiya. Amin baby na, ya furta yana lumshe idanuwansa. Sannan ya matso da ita gab da shi ya yi kissing goshinta zuwa wuyanta. Tare da Sa'ad suka rako shi har bakin mota. Sai da direba ya ja suka fice sannan kowacce ta juya zuwa ciki. Wani kallon banza take jifar Sumayyar da shi gami da jan dogon tsaki. Bata kula ta ba don idan da sabo ta saba, ta yi wucewarta ciki abinta. Bayan kwanaki 5 da tafiyar shi ne inda suke saka ran dawowar shi jibi. Tun safe take jin ciwon mara kaɗan-kaɗan sai dai bata gaya wa ko nas ɗin ba saboda tun da cikinta ya shiga wata na 10 take fama da irin hakan kaɗan-kaɗan lokaci zuwa lokaci. Yanzu ma fitsari ne ya tashe ta. Sai da ta ɗauki aƙalla minti 5 ta iya yunƙurawa ta miƙe. Mararta ta amsa sai da ta ce wash sannan ta iya miƙewa a daddafe ta ƙarasa banɗakin. Marar tana ciwo sosai. Ko da ta je fitsarin kaɗan ta yi sai ciwon da ya daɗu. Dawowa ta yi cikin ɗakin ta soma kai kawo a tsakar ɗakin. A jikinta take ji tabbas naƙuda take yi. Ba ta da maraba da abin da take ji lokacin haihuwar Abdallah. Tsawon awa ɗaya tana gumurzu babu sassauci. Hakan ya sanya ta fito falo a daddafe ta ɗauki waya ta kira lambar nurse ɗin. Cikin sakanni kaɗan ta iso ta duba ta ta tabbatar haihuwa ce, sai dai akwai saura. Asibitin ta sanarwa babu jimawa sai ga mota sun aiko da ita, suka ɗauke su suka wuce. Sa'ad ta ji motsinsu ta ɗauka wasu ne ta leƙo ta taga ta ga su ne ta koma ta yi kwanciyarta abinta. Ɗaki na musamman suka ba ta, ɗauke da na'urori kala daban-daban. Bayan ta sauya riga zuwa ta asibiti. Tun tana daure ciwon har abin ya soma wuce tunaninta. Naƙuda take haiƙan sai dai haihuwa ta ƙi zuwa. Tun 2 na dare har gari ya waye, haihuwa ba ta zo ba. Daga gefen Almustaphan ya kira wayarta ya fi a ƙirga sai dai ba amsa, saboda sun baro wayar a gida. Ya kira Sa'ad ta ce ba ta sani ba, ba ta gama ba shi cikakkiyar amsa ba ma ta kashe wayarta. Ya yi ta kira switch off. Take hankalinsa ya tashi, sai sannan ya yi da na sanin mai ya sa ko Baba Uwani bai sa an kawo ba. Kai tsaye ya kira asibitin nan suka shaida masa tana nan tun daren jiya. Ran shi ya ɓaci hankalinsa ya tashi. Faɗa ya hau yi kan me ya sa ba su shaida masa ba. Sannan ya za a yi su bar ta tun jiya har yanzu wayewar gari tana naƙuda har ta kusa cinye awanni da a ƙa'idar likitoci ba a so ta gama su ba ta haihu ba. Haƙuri suka shiga bashi. Bai saurare su ba ya katse layin ya soma tattara ya nasa ya nasa ba tare da ya kammala abin da ya kai shi ba. Hankalinsa gaba ɗaya ya yo Dubai, jinsa yake kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a can. Ƙarfe 4 na yamma ya iso Dubai, kai tsaye ya yi wa direba umarnin ya wuce da shi asibitin. Kai tsaye ya wuce ɗakin da take kwance take saman gadon, kallo ɗaya za ka mata ka san cewa ta jigata ƙwarai. Duk sanyin da ke ɗakin bai hana ta gumi ba. Muryar shi kawai ta ji ta ɗaga kanta tana duban shi. Tuni ya ajiye jakar da ke hannunsa ya ƙarasa inda take. Nurses ɗin da ke ɗakin suka fice ɗaya bayan ɗaya. Tafin hannunta ya laluba ya sanya nashi hannun ciki. Hannunsa saman kanta yana shafawa a hankali. Baki ɗaya zuciyarsa ta karye. "Baby, sannu baby," ya faɗa idanuwansa cikin nata. Ga mamakinsa murmushi ta sakar masa a wahalce. "Ka dawo?" Yi maganar ta sa ta katse sanda ta furta "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Cikin maɗaukakin sauti ta soma murƙususun cikin matsanancin ciwon da ya taso gadan-gadan. Tamkar dama jiran zuwan Almustaphan yake. Yanayin yadda ya ga tana yi ya sanya shi sake duba ta da kanshi, nan ya tabbatar haihuwar ce. Nurse ɗin da suka fita ya kirawo su don taimaka masa, don ba shi da ƙwarin gwiwar da zai iya karɓar haihuwar shi kaɗai. Yana riƙe da ita yana gaya mata addu'o'i tana maimaitawa cikin wahala. Aƙalla mintuna 10 kafin jaririyar ta samu isowa duniya. Kukanta ya karaɗe ilahirin ɗakin baki ɗaya har zuwa waje. Ba su gama tantance komai ba ta sake wani yunƙurin, wani sabon kukan ya sake karaɗe ɗakin suka haɗu suka cika ilahirin ɗakin zuwa harabar ɗakunan da kukansu. Nurse ɗin ne suka ɗauke yaran yayin da baki ɗaya hankalinsu ya raja'a a kanta. Gumin da ya mata sharkaf ya soma goge mata yana jero mata sannu babu ƙaƙƙautawa. Duban shi take yacce ya ruɗe baki ɗaya. Kukan yaran na yawo cikin kwanyarta. Tasbihi take wa Ubangijin talikai yau ga ta a karo na biyu ta sake samun ɗiyoyi, ɗiyoyin da suka fito daga tsatsonta. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi daga shiyyar da yaran suke lokacin da nurse suka gama raba su. Kukansu suke sosai suna wutsul-wutsul da ƙafafu da hannayensu. Sakayau a yanzu take jin ta kamar sun fita da duk wani ciwo da ke damunta. Cikin mintuna ƙalilan nurse ɗin suka soma gyara yaran, shi kuma ya gyara ta da kanshi a wani ɗaki daban. Komai ya kammala aka maida ta zuwa wani ɗakin ita da yaran baki ɗaya. Zaune take saman gadon sosai tana jingine da bango. Murmushi ne sosai kan fuskarta wanda har sai da ya sanya haƙoranta bayyana. Idanuwanta tab da ƙwalla sanda Almustapha yake nufo ta ɗauke da ɗaya daga cikin jariran, wacce ke nannaɗe cikin wasu irin kayan sanyi masu azabar kyau, set da abin ɗaukar su. Gabanta ya ƙaraso shi ma idanuwansa cike da ƙwalla yana duban ta tare da duban bebin. Miƙa mata ita ya sai ta ɗauke idanuwanta ƙwallar da ta cika mata idanu tana gangaro mata. Sai dai har yau murmushin da ke kan fuskarta bai ɓace ba. Da hanzari ya sake matsarta ya kama hannunta yana matsawa. Cikin rauni da rawar muryar da bata taɓa ji daga gare shi ba ya ce, "Kada ki ce za ki ji kunya babe, karɓi ɗiyarki ki gani in ɗauko miki ɗayar. Duniyarmu ce baby, duniyarmu. Daga ni sai ke sai su, karɓi ki gani." Ya ƙarashe maganar yana ɗora mata yarinyar saman cinyarta. Tuni ta sanya hannu ta karɓe ta. Cikin sakanni ƙalilan ƙaunar da take musu ta ji ta soma ninkuwa cikin zuciyarta. Sak jinin gidan Baba Furam. Kana duban ta ko makaho ya shafa ya san jikar mutanen Gombe ce. Photocopy na Almustapha. Sake komawa ya ɗauko ɗayar ya dawo saman gadon ya zauna sosai kusa da ita yana buɗe mata fuskarta. "Kalli Usaina baby, ba wacce ta miki kara," ya faɗa yana sakin dariya wacce ke ƙunshe da zallar farin ciki. Jin sa yake yau kaf duniya babu ɗan adam ɗin da ya kai shi farin ciki, ba wanda kuma ya kai shi sa'ar zuwa duniya. Ita kam murmushi kawai take bakinta ya gaza furta komai. Allah kenan buwayi gagara misali. Ummi ce mutum ta farko da ya soma kira. Dan da yake gaya mata tsaye ta miƙe tana kabbara. Ba ta ƙarasa jin zancen ba ta rankaya falon Baba. Sai dai kash, kafin ta isa tuni Anty Mama ta riga ta kai labarin, wanda ta ji shi sanda take shigowa wajen Ummi. A take Baban ya mata kyautar kuɗi masu tsoka ta dinga ma Ummi dariya tana cewa sai dai a tara a gaba. Ita ma dariyar ta dinga ta ce rabonki ne. Duk yacce Baban ya so sakaya farin cikinsu abin ya ci tura. Haka shi ma ya ɗauki waya ya dinga kiran abokai da 'yan uwa yana sanar musu. Cikin lokaci ƙanƙani labarin haihuwar ya karaɗe kowanne sakaye.
Tsakanin Baba da Malam sai aka rasa wanda za a yi wa murna. Amira kuwa da Anty Dije kukan farin ciki suka sanya. Ta dinga kiran Almustapha tana roƙar shi za ta taho, ya ce sam, sai ta saka kuka. Tana so a ce cikin dangi ita ce mutum ta farko da ta fara ɗaukar yaran. Abu ɗaya ne ya saka mata haƙuri, hoton yaran da ya ɗauka ya tura mata ta email address ɗinta, don shi ba ya WhatsApp. Da kanshi ya sallami matar shi bayan ya tabbatar da cewa komai lafiya. Suka kama hanya zuwa gida. Yana bayan motar shi da ita, baki ɗaya yaran na hannun shi, ya hana mata ko ɗaya. Ji yake idan ya rufe idanuwa zai ga kamar mafarki, kamar almara. Ashe duk arzikinka, duk dukiyarka, duk farin cikin da kake taƙama kana ciki bai gama kammaluwa ba matuƙar baka samu ɗiyoyin da za ka alaƙanta da jininka ba.
‘Yan uwana mata, ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin mai gidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.